Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci. Idan wannan ne karo na farko da ka ziyarci wannan tashar tamu, ka danna subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Ɗimuwa da rashin kwanciyar hankali ya sa 'yan ta'adda suna tserewa. Bayan matsawar lambar da dakarun sojin Najeriya suka yi wa mayaƙan Boko Haram da ISWAP, da yawa daga cikin 'yan ta'adda sun fara gudun hijira. A wata takarda da shugaban fannin yaɗa labarai na rundunar, John Enenche ya bayyana, ya ce wasu daga cikin 'yan ta'adda da suka miƙa kansu ga dakarun sun tabbatar da cewa sansaninsu a rikice yake. Ya ƙara da bayyana cewa rundunar sansanin soji da ke Konduga a jihar Borno tare da haɗin gwiwar 'yan sa-kai na jihar Borno sun kai wa 'yan Boko Haram da ke Lawanti hari, inda suka kashe shida, yayin da sauran suka tsere da harbin bindiga. Kamar yadda takardar ta bayyana, an samu miyagun makamai na 'yan ta'addan da suka haɗa da bindigar harba jirgi ɗaya, AK-47 biyu da harsasan harba jirage. Amma kuma ɗaya daga cikin dakarun ya rasa ransa, yayin da ɗaya ya samu raunuka. Takardar ta ce, bayan ci gaba da kai wa mayaƙan ta'addancin samame a maɓoyarsu, wasu daga ciki suna ta miƙa wuya ga dakarun sojin Operation Lafiya Dole. A ranar 2 ga watan Yunin wannan shekarar, uku daga cikin 'yan ta'addan sun miƙa wuya a Fulka da ke ƙaramar hukumar Gwoza ta jihar Borno. Su ukun sun tabbatar da cewa sun tsere daga sansaninsu ne da ke ƙauyen Dabulari da ke ƙaramar hukumar Bama ta jihar Borno bayan ruwan wutar da suka sha. Mayaƙan da yawansu sun rasa rayukansu. Sun bayyana nadamarsu a kan ayyukansu tare da kira ga sauran da su miƙa wuya don tserar da rayukansu. A wani ci gaba makamancin hakan, a ranar 2 ga watan Yunin wannan shekarar ne rundunar haɗin gwiwa ta Birged ta 19 tare da runduna ta musamman ta 401 suka kai samame a dajin Doron Naira da Magaji. A Doron Naira, dakarun sun samu littafin addini ɗaya, harsashin harba jiragen sama ɗaya da kuma wata naɗaɗɗiya ɗaya, waɗanda mayaƙan suka gudu suka bari kafin isar dakarun. Kazalika a Daban Magaji, rundunar ta yi arba da mayaƙan ta'addancin inda ta shafe su a wurin, sun halaka tara daga ciki yayin da suka samu wasu makaman. Haka kuma a ranar, rundunar haɗin gwiwar dakaru na musamman sun tsefe sansanin masu tayar da ƙayar baya da ke Doron Naira da kuma Daban Magaji. Bayan kawar da 'yan ta'adda tara daga doron ƙasa, dakarun sun kuma tsinto muggan makamai da wasu daga cikin mayaƙan Boko Haram suka gudu suka bari a Daban Magaji.